Shin ko kun san adadin kwanakin da Falasɗinawa suka fuskanta daga hare-haren Isra'ila tun daga 7 ga watan Oktoba 2023 zuwa yau? Wanda idan za mu lissafa ya kama kwanaki 610 adadin kwanaki. Idan muka tafi adadin awanni, ya zama awa 14,640 kenan Falasɗinawa suna fuskanta hare-hare munana wanda ƙasar Isra'ila take musu. Wanda idan muka lissafa a mintuna, adadin ya kai minti 878,400 kenan zuwa yau, daga 7 ga watan Oktoba kenan. Wanda idan za mu lissafin sakanni, ya kai sakan miliyan 52,704,000 kenan. Ya Allah. Wanda a ƙalla adadin wanda aka kashe zuwa yau, a wasu iya ɗan binciken da muka gudanar a wasu majiyoyin, wani majiyoyin tana cewa adadin mutum wanda aka rasa mutum 50,000 da wani abun, wanda a wata 70,000. Aƙalla dai wanda aka rasa ya fi adadin mutane mutum 80,000 da wani abu, wanda suka jikkata a rauni a hare-haren da ta kai, suka samu raunuka, ya haura kusan sama da mutum 100,000. Ya Allah. Kuma a duniyar mu, duniyar musulmai, ya Allah, wannan abin yake faruwa, wanda a lokacin da ƙasashe da dama, garuruwa dama ake murna da bikin babban sallah, Eid Mubarak, Eid Adha, wanda ake murna da zagayowar wannan rana. So wanda a Palestine in ka je ba haka ba ne ba. Abin da yake faruwa a Palestine, amma babban idin babban sallah ya zama na idin, ya zama na taro ne da ake wanda za a zauna a tuna da abubuwan da ke faruwa da wanda aka rasa, a yi kuka da jaji. Kuma duniyar musulmai, kuma akwai musulmai a duniya. Shin wani abu kai a iya gwargwadon yadda kake, inda kake, wani abu kai wanda zai ka iya taimakawa al'ummar Falasɗin, wanda a iya iyawarka shine zaka iya? Ya kamata al'umma mu dawo hayyacin mu, mu san me yake damun mu. Musulmai ne mu, su musulmai ne, kuma suna da haƙƙi a kanmu, wanda ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu akan wannan haƙƙi a matsayin mu na musulmai, a matsayin su na musulmai su ma. Wanda na san ba ɓoyayye ba ne ba wannan, mun san hadisin manzon Allah wanda yake cewa ko da musulmai biyu, mutane guda biyu za su rage a duniya musulmai, ɗaya yana bangon duniya ta gabas, ɗaya yana bangon duniya ta yamma. To idan da wani abu zai faru da wani daga ɗaya daga cikin wannan musulman guda biyu wanda ke gabas, bangon duniya na gabas ko na yamma, to idan da ɗayan bai mai ta'aziyya ba, to da baya ciki daga cikin musulmai. So amma ga tarin musulmai, amma kuma ga abin da ke faruwa. Ya Allah, ya kamata mu san me muke yi gaskiya, al'ummar musulmi. Ya kamata mu san me muke yi. Ka iya iyawarka, iya gwargwadon abin da zaka iya yi, ka yi, ka sauke akan Falasɗina. Wanda ko a jiya akwai, a kwanakin nan akwai wani hari wanda Isra'ila ta kai, mummunan hari wanda ta kai ga wasu matasan Falasɗinawa guda biyu wanda suka ɗauko kayan agajin abinci za su tafi da shi. Wani hari sai ka ce za a tarwatsa gari guda, za a tarwatsa gari guda. Irin wannan harin sai ka ce za a tarwatsa gari guda, wai sai ana tunanin sun ɗauko bama. So ko bam mutum ya ɗauko yanzu, mutum biyu dai a ce masu ɗauko bam, kuma a ce harin da aka yi irin hari ne fa nan an je an tadda gari za a ƙone ko daji za a wannan harin. Ya Allah, abin da muni. Ya Allah, Allah ka samu dace. Ya kamata dai gaskiya mu san me muke. Ansarul Mahdi Channel TV,